رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم اغفر لنا ولشيخنا والسامعين. قال المصنف رحمه الله: بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الجهاد. باب الترغيب في الجهاد. قال: حدثني يحيى عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: مثل المجاهد في سبيل الله كمثل الصائم القائم الدائم الذي لا يفتر من صلاة ولا صيام حتى يرجع.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ni'imar shi da falalar shi ya kaddari kawo mu wannan yammaci na 11 ga watan Safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1442, wanda ya daidai da 29 ga watan tara shekara ta 2020. Allah cikin ikon shi da yardar shi ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna na garin Duku a anguwar Gwana, domin ci gaba da karatunmu cikin littafin Muwatta na Imamu Malik, Imamu Darul Hijra, Allah ya ji shi da rahama. A yau za mu shiga Kitabul Jihad, wanda shine darasinmu na farko a ciki, shine farkon babu targhib fil jihad. Kamar yadda Imamu Zarqani ya kawo, ya ce: al-jihadu bi kasril jimi asluhu al-mashaqqa. An ce jihad, asalin shi shine wahala. Yuqalu jahadtu jihadan, ay balagtu al-mashaqqa. Wato idan mutum ya wahala, to sai a tabirin abin da yake ji da jihadi. Wa shar'an, a shari'a, abin da ake nufi da shi bazlul juhdi fi qitalil kuffar, wato ƙoƙari wurin yaƙan kafirai. Amma wa yutlaqu ala mujahadatin nafs, ana kuma itlaqin kalmar jihadi ana nufin mujahadatun nafs, ma'anan jihadi mutum ya yaƙi kanshi, ya yaƙi ranshi, ya ce bi ta'allumi umuri din, ya koyi al'amuran addini, ya yaƙi jahilci, shi ma ana kiran shi jihadi. Thumma al'amali biha, sannan ya yi aiki da abin da ya koya. Thumma ala ta'limiha, sannan ya yi haƙuri, ya yi ƙoƙari wurin karantar da shi. Wannan duka ana kiran shi jihadi. Sannan ya ce wa yutlaqu, ma'anan wato ya ce wa ala mujahadati shaitan. Sannan ana amfani da kalmar jihadi ana nufin yaƙan shaitan. Shi kuma ta yaya? Ya ce bi daf'i ma ya'ti bihi min ash-shubuhati, da tunta, wato yaƙan shaitan ta hanyar tunkuɗe abin da yake zuwa da shi na shubuhohi wanda za su ɓata wa mutum imanin shi, su sa shi shakka a cikin imani. Wa ma yuzayyinuhu min ash-shahawat, da abin da yake ƙawata wa mutum ya ga kyan shi daga cikin abubuwa na sha'awa waɗanda za su wato halaka shi. Wa ala mujahadatil fusaq, sannan ana amfani da kalmar jihadi ana nufin jihadi yaƙan waɗanda suke fasikai, bil yadi, da hannu, thumma lisan, sannan harshe idan hannu ya kasa, thumma alqalb, sannan mataki na ƙarshe da zuciya. Wa amma mujahadatul kuffar, amma idan aka yi ilaƙin shi ana nufin yaƙan kafirai, to fa bil yadi, ana yin shi ne da hannu, wal mal, da dukiya, wal lisan, haka nan harshe, wal qalb, haka nan da zuciya. Jihadi da wannan ma'anan na ƙarshe wanda ya shafi wato bil yadi, wanda shi ne jihadi wato irin na yaƙi da kafirai, an shar'anta shi ne ba'dal hijrati ittifaqan, bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Imamu Zarqani ya ce da ittifaqin malamai. Mun ji a darasi da ya gabata cewa wato hukuncin jihadi Yana iya zama fardu aini, yana iya zama, amma asalin shi fardu kifaya ne. Yana iya zama fardu aini, amma asalin shi fardu kifaya ne. Sai dai inda zai zama fardu ainin, idan abokan gaba suka faɗo wa mutane a gari, to wannan ya zama dole akan kowa a taru sai an fidda su. Amma in za a fita ne a je a same su, to yana ta'ayyana ne akan wanda shugaba ya ayyana, amma yana na matsayin fardu kifaya. Waɗanda suka tafi idan sun sauke, to sun ɗauke nauyi ko kuma zunubi akan waɗanda suke gida ko waɗanda ba su je ba. Mun ji yana da sharuɗa da sauransu da mawani. Wasu abubuwan za su ci gaba da zuwa a cikin wato hadisan da za su zo a cikin babi. Imamu Malik ya fara da babi na farko, babu targhibi fil jihad, babin da ke kwaɗaitarwa game da jihadi, ma'ana wanda zai ambaci ladan jihadi da girman matsayin wanda yake jihadi da yadda Allah subhanahu wata'ala yake ɗaukaka darajar mai jihadi sama da kowa saboda abin da yake yi na gina addini da ɗaukaka kalmar Allah. Ubaidullah ya ce haddathani Yahya an Malikin an Abi Zinad an al-A'raj an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: مثل المجاهد في سبيل الله كمثل الصائم القائم الدائم الذي لا يفتر من صلاة ولا صيام حتى يرجع. Abu Hurairah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mathalul mujahidi fi sabilillah, misalin mai jihadi saboda Allah, kamar sa'im, misalin shi alada da kasancewa kullum yana cikin ibada shine kamar misalin mai azumi ne, alqa'im kuma wanda yake azumtan yinin shi gaba ɗaya, alqa'im wanda kuma yake tsayuwa don sallah ya sallaci daren shi duka, adda'imi wanda baya hutawa, alladhi la yafturu baya kosawa da sallan da kuma azumi, la yafturu min salatin wala siyami, baya kosawa da sallah ko kuma azumi, kullun yana ciki hatta yarji'a, har sai ya dawo. Kenan da zaran mutum ya fita jihadi saboda Allah, to yana cikin lada, yana cikin ibada har san da zai dawo gida. Kamar misalin mutumin da yake azumi, wato yinin shi gaba ɗaya azumi, daren shi gaba ɗaya sallah, sai zama kenan ana nufin kenan daga fitan mai jihadi har ya dawo yana cikin ibada, baccin shi, wato cin abincin shi, kwanciyar shi, tashin shi, da komai da zai yi, da tafasil ɗin abin da duk zai yi, to duk wanda yana cikin ibada. Saboda an kamanta shi da mai azumi wanda daga sanda ya ɗauki azumi daga ketowar alfijir har zuwa faɗuwar rana babu sanda baya azumi ne ko? Shi mai azumi haka yake, shi wajibun ne mudayyar ko kuma amalun ne, wato aiki ne da baya wato ba a iya yin biyu a lokaci ɗaya, azumi. Saboda haka daga sanda mutum ya ɗauki azumi har zuwa ran sanda rana za ta faɗi yana cikin azumi, ko bacci yake yana cikin azumi, idon shi biyu yana cikin azumi, yana magana yana azumi, yana shiru yana azumi, yana cin abinci. So duk abin da yake yi dai yana cikin ibada. To haka nan mai jihadi idan ya fita shi ma baccin shi ibada, maganar shi ibada, jihadin shi ibada, duk abin da ya yi ibada. Haka nan kuma misalin shi misalin mai sallan dare wanda yana cikin ibada daga tsayuwan dare har gari ya waye, ma'ana an kwatanta shi da wanda baya hutawa a sallar shi. Saboda haka shi mai sallan dare shi kanshi idan ya fara sallah, idan da zai raka a biyu ya ce bari ya huta sannan ya tashi ya sake biyu, to hutun nashi ma ibada ne. Kamar yadda jiran sallan wanda ya sallah yana jiran wata sallah, yana cikin sallah ko har wata sallar ta zo. Wanda yana nuna girman ladan wanda ya fita jihadi saboda Allah. Shi yasa a cikin wato bayanin falalan jihadi da Allah subhanahu wata'ala ya ambaci wato ya hana mutane su saba wa annabi su ƙi fita tare da shi, sai bayyana cewa komi nasu akwai lada. Ya ce ma kana li ahli Madinati Wa man hawlahum min al-a'rab wa man hawlahu min al-a'rab an yatakhallafu an rasulillahi wa la yarghabu bi anfusihim an nafsi dhalika bi annahum la yusibuhum dhama'un wala nasabun wala makhmasatun wala yaqa'una wadiyan illa kutiba lahum bihi 'amalun salih wala yunfiquna nafaqatan saghiratan wala kabiratan illa kutiba lahum liyajziyahum Allahu ahsana ma kanu ya'malun. Ka gani, da zamansu da tashinsu da cinsu da shansu da kishin ruwansu da yunwansu da abin da suka kashe, ƙarami ko babba, duk lada ne. Shi yasa kamar inda mutane za su ji kowa da kowa zai fita har a bar gida ba kowa, sai Allah ya ce ma kana lil mu'minuna liyanfiru kaffa. Saboda haka fakar a ji ladan nan kuma a ce gaba ɗaya an tattare an tafi an bar gida. In aka tashi wasu su je, wasu kuma su tsare gida, saboda ladan yana da girman gaske. Saboda haka wannan shine matsayin mai jihadi, yana kuma cikin wannan falalar har ya dawo gida. Isnadi ya ce Yahya an Malikin an Abi Zinad, shine Abdullahi ibn Zakwan, yana riwaya daga A'raj, shine Abdurrahman ibn Hurmuz. Na'am.
قال وحدثني عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: تكفل الله لمن جاهد في سبيله لا يخرجه من بيته إلا الجهاد في سبيله وتصديق كلماته أن يدخله الجنة أو يرده إلى مسكنه الذي خرج منه مع ما نال من أجر أو غنيمة.
Na'am. Yace wa haddathani an Malikin an Abi Zinad an al-A'raj an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce takaffala Allahu liman jahada fi sabili, Allah ya lamunce wa duk wanda ya jihadi saboda shi, saboda ɗaukar kalmar shi. A wani lafazin akwai ƙarin cewa wallahu a'lamu biman yujahidu fi sabili, Allah shi ya san wanda yake jihadi saboda shi, ma'ana wanda ya fita jihadi saboda Allah da kyakkyawan niyya da ikhlasi, bai fita don ƙabilanci ba ko don ɓangaranci ko don riya ko don nuna isa da jarumta, ya fita ne kawai don neman kalmar Allah ta ɗaukaka. To wannan Allah ya lamunce mishi, la yukhrijuhu min baitihi illa al-jihad, wanda ya fita daga gidan shi ba abin da ya fita shi daga gidan shi sai dai jihadi, bai fita don neman ganima ba, bai fita don neman suna ba, bai fita ba da wata manufa sai dai kawai jihadi fi sabilihi, saboda ɗaukaka kalmar Allah. Wa tasdiqu kalimatihi, da gaskata kalmomin Allah. Imam Nawawi ya ce kalimatu shahada, wato yana mai gaskata la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wasu ka ce ma'anan shi duk da cewa hakan ne, amma kuma yana nufin ma'anan maganar shine gaskata abin da Allah ya bayar na labari game da falalan jihadi da falalan ladan masu jihadi. Ya gaskata haka ne ya fita don neman yardan Allah, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. To ya yarda da wannan cinikin, saboda haka ya fita wato jihadi. Allah ya lamunce mishi an yudkhilahu aljanna, zai shigar da shi aljanna. Aka ce idan yayi shahada sai Allah ya sa shi a aljanna, ko kuma daga sanda ya mutu za a shigar da shi aljanna, ba wai sai ranar tashin alkiyama ba. Kamar yadda hadisi ya zo cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wato rayukan muminai ma wato akan sa su a kundin wani tsuntsu yana shawagi a cikin aljanna, a can yake kiwon shi har zuwa sanda Allah zai tayar da gangan jikinsu a sa wannan ran a jiki, wato sannan a shigar da su aljanna gaba ɗayansu. Saboda haka shigar da shi aljanna ko dai ya zama sai bayan an yi tashin alkiyama, wannan shigarwa na gaba ɗaya kenan, ko kuma daga sanda ya mutu ma Za a shigar da shi, ma'ana ran shi zai ci gaba da shawagi a gidan aljanna yana kiwo. Aw yaruddahu ila maskani, ko kuma Allah ya dawo da shi zuwa gidan shi alladhi kharaja minhu, wanda ya fita daga ciki yana lafiyayye, ya dawo da aminci, ma'a ma nala min ajrin, tare da abin da ya samu na ladan jihadi, aw ghanimatin, ko ganima. Aka ce aw bi ma'ana wa, kenan ya dawo ga lada kuma ga ganima, an haɗa mishi su duka biyu. A wani riwaya da Imam Muslim ya rawaito daga Abdullahi ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, marfu'an, yana cewa wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: ma min ghaziyatin taghzu fi sabilillah fayusibuna min al-ghanimati illa ta'ajjalu thuluthai ajrahum min al-akhirah wa yabqa lahum ath-thuluth, fa in lam yusibu ghanima tamma lahum ajruhum, tamma lahum ajruhum. Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wasu masu yaƙi da za su fita su je su yi jihadi sannan su samu ganima face sun samu biyu daga cikin uku na abin da aka tanadarwa mai jihadi, saura musu ɗaya bisa uku shine a lahira. Kenan sun an gaggauto musu ladansu a cikin kashi uku, an gaggauto musu guda biyu, shine aminci da suka dawo da shi kuma da ganima, mana sun je sun dawo da rayukansu kuma sun dawo da ganima. Sauran na ukun shine aljanna wanda za su samu ranar tashin alkiyama. Saboda haka idan mutum ya dawo da lafiyan shi kuma Allah sai wato ga ladan shi ga kuma lafiya ga ganima. Idan kuma ya yi shahada, to shikenan ya tafi ta can, dama aljannar zai je. Idan kuma ya dawo babu ganiman amma ya dawo da rai, to za a maye mishi gurbin abin da ya rasa wanda ya kuɓuce mishi na ganima, inda wani abu da ya ji na rauni, to za a maye mishi gurbin shi da abin da zai samu na karama ranar tashin alkiyama na falala da zai shiga aljanna da shi. Shi yasa suka ce hikimar ita ce kawai abin da wato ake yi wa mutum alkawari ko falalar da zai samu a sanadin jihadi abubuwa ne guda uku: guda biyu na duniya, guda ɗaya na lahira. Na duniya, assalama wal ganima, zai samu aminci da ganima. Na lahiran kuma dukhulul janna. Fa idza raja'a saliman ghaniman faqad hasala lahu thulutha ma adda Allah wa baqiya lahu thuluth. Idan ya dawo tare da ganima ga aminci, to ya samu biyu bisa uku, saura mishi ɗaya bisa uku. Wa in raja'a bila ghanimatin awwadahu Allah an dhalika thawaban fi muqabalati ma fatahu. Wannan shine abin da Imam Zarqani ya nakalto daga wasu malamai. Wannan baya nuna cewa in an kasa wai daidai ne uku, ma'ana akwai nau'in sakamako uku. Nau'i na farko shine mutum ya je ya dawo lafiya. Nau'i na biyu shine ya dawo da ganima. Nau'i na uku shine abin da zai samu a lahira. So kaga in aka kwatanta duniyar gaba ɗayanta da abin da ke ciki ma, ai bata kai komai ba a lahira. Ballantana a ce misali a dan an ce ɗaya bisa uku ana nufin daidai da daidai. Ballantana ya zama an bashi biyun nan a duniya, an bashi biyu bisa uku wanda saura mishi ɗaya bisa uku a yawa. A nau'i ake nufi, an gane? Saboda haka daga cikin nau'ukan ladan da zai samu akwai aminci, akwai ganima, akwai aljanna. Idan ya dawo lafiya lau, to a duniya ya samu biyun, yanzu saura mishi ɗayan wanda shine aljanna. Idan kuma ya rasa biyun nan, ma'ana bai dawo ba, kaga ba batun ganima ko? Saboda haka yanzu ya rasu, shikenan ya tafi aljanna. Daga can sai zama biyun nan da ya rasa tare da na ukun duka an tara mishi su, za a ba shi su ranar tashin alkiyama, ko kuma daga mutuwan shi zai fara su. Na.
Na أو يكمل في الشهادة.
قال: وحدثني عن مالك عن زيد بن أسلم عن أبي صالح السمان عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الخيل لرجل أجر، ولرجل ستر، وعلى رجل وزر. فأما الذي هي له أجر فرجل ربطها في سبيل الله فأطال لها في مرج أو روضة، فما أصابت في طيلها ذلك من المرج أو الروضة كان له حسنات، ولو أنها قطعت طيلها ذلك فاستنت شرفا أو شرفين كانت آثارها وأرواثها حسنات له. ولو أنها مرت بنهر فشربت منه ولم يرد أن يسقيها به كان ذلك له حسنات، فهي له أجر. ورجل ربطها تغنيا وتعففا ولم ينس حق الله في رقابها ولا في ظهورها فهي لذلك ستر. ورجل ربطها فخرا ورياء ولواء لأهل الإسلام فهي على ذلك وزر. وسئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الحمر فقال: لم ينزل علي فيها شيء إلا هذه الآية الجامعة الفاذة: فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Na'am. Yace wa haddathani an Malik an Zaid ibn Aslam an Abi Salih as-Samman an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala. Yace manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce alkhairu li rajulin ajr. Doki a riwayan Qanabi ya ce thalathatun, wato dawaki kala uku ne. Ma'ana idan an yi la'akari da waɗanda suke mallakansu, li rajulin ajr, ga wani doki lada ne gare shi, ya dinga tara mishi lada kenan da zai ƙara samun ɗaukaka a wurin Allah. Wa li rajulin sitr, wani kuma doki sitira ce gare shi, ma'ana za ta rufa mishi asiri daga abin da ya shafi ƙasƙanci da talauci. Wa ala rajulin wizr, wani mutumin kuma doki a wurin shi zunubi ne madadin ya samu lada. Malamai suka ce abin da ya sa aka yi hasuru a wannan shine, wato duk wanda zai mallaki doki, ko dai ya zama ya mallaki doki don hawa ko kuma don kasuwanci nema, ko kuma ya zama ba don haka ba. Idan ya mallaki doki ne saboda hawa ko kuma kasuwanci, to idan ya zama ya yi alaƙa da neman yardan Allah, to shine na farkon, lirajulin ajr kenan. Idan kuma ya zama ya yi alaƙa da saƙon Allah, to shine lirajulin wizr. Wanda kuma babu ɗaya daga cikin biyun na a cikin manufan shi, to shine zai zama sitir, zai zama sutura gare shi. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tafsiri, ya ce fa amma alladhi hiya lahu ajr, wanda aka ce doki lada ne gare shi, fa rajulun rabataha fi sabilillah, shine mutumin da ya daure ta saboda Allah, ma'ana saboda jihadi. Fa atala laha fi marjin aw rawda, sai tsawaita mata igiya a cikin wato almarj. Marju shine wurin da yake da wato ciyawa na kiwo, inda za ta yi yawo tana kiwo. Amma marj galibi aka ce ana itlaqin shi ne a wurin da yake ƙasa, ma'ana wuri kamar fadama. Rauda kuma inda yake mai ciyawa ko kuma mai koren ganye wanda dabbobi za su yi kiwo, amma wanda yake tudu. Saboda haka ya zo a shakkar rawi, shin Annabi ya ce marj ne ko ya ce rauda?
To idan ya tsawaita mata igiya ta yadda za ta yi nisa tana kiwo kuma tana ɗaure, in ta je ƙarshen igiyan ta sake juyowa, saboda haka za ta iya zagayawa wuri mai faɗi tana kiwo. To fama asabat fi tiliha, fi tiyaliha, duk abin da ta taɓa na abin da ta ci a tsawon igiyan nan nata, fi tiyaliha zalika min almarj, a wannan ciyawan da wato abin da ta ci a wurin kiwon, awin rauda, ya sake kawo shi da shakka kamar yadda yake a can, kana lahu hasanatun, to duk lada ne gare shi, duk lada ne gare shi. Walau annaha quti'at qilalaha dhalik, inda kuma za a tsinke wannan igiyar nata, fastannat, sai ta tafi, ai jarat, ta tafi ko da gudu ko a tafiya, ma'ana ta wuce inda take kiwo a wannan ɗaure, a lokacin da take ɗaure, ta tafi sharafan au sharafaini, ta je ta yi shauɗan au shauɗaini, ta yi nisa ta yadda wanda yake so ya hange ta sai ya hau kamar tudu ya kalle ta, shine sharaf, wato ya hange ta har ta je ko ta ninka ta je ta dawo. To dukka wannan kanat atharuha, inda ta taka duka da kofatonta, wa arwathuha, da kashin da ta yi, dukka za a mayar mishi da su yawansu hasanatin, dukka lada ne gare shi. Hasanatin lahu. Walau annaha marrat bi naharin, da a wannan lokacin za ta wuce wato wata ƙorama ta ruwa, fasharibat minhu, ta tsaya ta sha, walam yurid an yasqiya bihi, bai yi niyyan ya shayar da ita da wannan ruwan ba, kawai dai ta ga ruwa ta tsaya ta sha. To duk da haka kana zalika lahu hasanatin, yana da lada a sanadin haka. Fahiya lahu ajr, saboda haka doki gare shi lada ne, shi wannan ya ɗaura doki kuma lada zai ta samu. Saboda haka in dai ya ɗaura doki saboda Allah, to duk abin da dokin ya yi na motsi to yana da lada a wurin Allah. Wa rajulun, wani mutum kuma rabaqaha, shi kuma wanda yake take a matsayin sutura gare shi, wanda rabaqaha taghanniyan, ya ɗaure ta ne saboda ya wadatu daga mutane, ya wadatu daga roƙo, ya wadatu daga buƙatuwa zuwa ga wani, shi yasa ya ɗaure ta yana kiwonta saboda wanda zai hau ya biya shi, ko kuma shi ya hau ya je ya nemo abin da zai nemo a kanta, wa ta'affufan, don kamewa daga roƙo, walam yansa haqqallahi fi riqabiha, kuma a hakan bai manta da haƙƙin Allah ba a kanta, ma'ana yana kiyaye haƙƙoƙin Allah a kanta, baya hawanta yayi abin da Allah ya hana. Wasu ka ce ma'anan haƙƙin Allah kuma baya ɗora mata abin da ya fi ƙarfinta. Wasu ka ce ma'anan wannan shine wato kenan wanda ya tafi a wanda ya faɗi wannan ma'anan shine saɓanin mutumin da ya tafi akan cewa akwai zakka a doki, wanda akwai waɗanda suka ce abin nufi walam yansa haqqallahi ko walam yansa haqqallahi fi riqabiha, ai bai manta da haƙƙin zakka ba, wanda an ce Hammad da Abu Hanifa sun tafi akan cewa akwai zakka a cikin doki, akwai zakka a cikin doki. A can baya ba kitabu zakka mun wuce inda aka nakalto magana ko wanda ya turo wa Sayyidina Umar yana tambayan shi, shi fa yana da doki kuma yana so ya ba da zakka. Sayyidina Umar ya ce babu komai a kan doki. Shi ya nuna da yana so tun da dukiya ce shi ma dai ya ba da wani abu, sai Sayyidina Umar ya ba shi dama ya ba da abin da ya bayar. To a wannan Abu Hanifa yana ganin cewa akwai zakka a doki, tare da cewa manyan ɗaliban shi biyu Abu Yusuf da Muhammad ibn al-Hasan duk sun saba mishi, su suna tare da jumhur. Ibn Abdul Barr ya ce bai ga wanda ya mishi muwafaka ba, bai ga wanda ya mishi muwafaka ba. Saboda haka cewa walam yansa haqqallahi fi riqabiha, abin da ya shafi dokokin Allah da abubuwan da Allah ya umarni ko abin da ya hana game da abin da ya shafi doki, dukka wannan da ya riki dokin dan ta zama mishi sutura baya mantawa da waɗannan haƙoƙi. Wala fi Zuhuriha, haka nan abin da zai dora a gadon bayanta baya mantawa da haƙƙin Allah. To fahiya lidhalika sitrun, wannan shi doki zai zama mishi sutura, saboda zai kamar zai hana shi roƙo, zai kare mishi mutuncin shi da talaucin shi. Wa rajulun, shi kuma mutum na uku wanda take matsayin zunubi gare shi shine wanda rabataha fakhran wa riya'an, shi ya ɗaura doki ne saboda alfahari da riya, wa niwa'an li ahli islam, sannan ya ɗaura doki ne don wato gaba da musulunci da musulmi. Fahiya ala zalika wizrun, to akan wannan shi kan zunubi yake samu da ɗaure doki ba lada ba. Wasu ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama anil humuri, sai aka tambayi Annabi game da jaki. Wa ya tambaye shi? Alhafiz Ibn Hajar, kamar yadda Imamu Zarqani ya nakalto, ya ce lam aqif ala tasmiyati sa'ili sarihan, ban samu inda aka ambaci sunan mai tambayan ba, amma ya ce wa yahtamilu annahu Sa'sa'a ibn Najiya ammul Farazdaq. Ya ce zai yiwu ya zama mutumin da ake cewa Sa'sa'a ne ibn Najiya, babban Farazdaq, ɗaya daga cikin shahararrun mawaka ko da babu, saboda ya ce qadimtu ala nabi sallallahu alaihi wasallam fa sami'tuhu yaqulu, na ta wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai na ji shi yana cewa faman ya'mal mithqala dharratin sharran khairan yarahu ila akhir sura. Yace fa qultu ma ubali alla asma'a ghayraha, ban damu ba in zai zama ma ban taba jin komai ba daga Annabi sai wannan, ni wannan din ma ya ishe ni. Saboda haka fasu'ila zai yi kenan Sa'sa'a Ibnu Najiya ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan ihtimalin wasu sun ƙarfafa shi ma fiye da ihtimali, kamar irin Imamul Hakim, kamar yadda Zarqani ya ambata. To an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam game da jaki, ko dai ya zama an tambaye shi game da jaki, shi ma kamar doki ne wanda ya daure shi da kashin shi da fitsarin shi da sauransu da abin da ya ci, shi ma za a samu lada, ko kuma yana matsayin sutura, ko kuma zai zama sanadin samun zunubi, ko kuma an tambayi Annabi game da shi ma akwai zakka a ciki ko babu, ma'ana ihtimalin wancan shine aka ɗora a wannan. Faƙala, sai Annabi ya ce lam yunzal alayya fiha shay'un, ba abin da aka saukar min akan jaki illa hadhihi al-aya, sai dai wannan ayar aljami'a wacce ta tattara abubuwa, wato ta tattara makoman wanda ya alheri da makoman wanda ya sharri, ƙarami ne ko babba. Alfadha wacce take wato ita kaɗai take irinta, ita kaɗai take irinta, babu wata irinta da ta zo wato da irin siganta da abin da take ɗauke da shi na hukunci. Ayar ita ce faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, wanda duk ya aikata aiki na alkhairi gwargwadon ƙwayan zarra. Zarra ita ce kiyashi, ita ce kiyashi. Wasu suka ce ma'anan zarra irin abin da mutum ke gani idan hasken rana ya ɗan hasko wani wuri, sai kaga ‘yan kamar ƙura na ta tafiya haka, ‘yan ƙanana. To ƙwaya ɗaya daga ciki ita ce zarra a wurin wasu, amma asali zarra kiyashi ake nufi. To amma wato Larabawa suna buga misali da shi game da abin da yake ya kai makura a karanta, ko da ko ya kasa kiyashi kankanta. To wanda ya aikata gwargwadon ƙwayan zarra na alkhairi zai gan shi. Wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, haka nan wanda ya aikata gwargwadon ƙwayan zarra na sharri shi ma zai gan shi. So wannan Imamu Zarqani ya ce wa fihi, a cikin wannan hadisin akwai bayani annama qalahu fil khayli kana yuha ilayhi liqawlihi fil humur lam yunzal alayya fihi ay fiha shay'un. Akwai abin da ke ƙara tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba abin da yake faɗa sai da wahayi.
Ba abin da yake faɗa sai da wahayi. Saboda da ya magana akan doki, sai aka tambaye shi game da jaki, ya ce ba a saukar mun komai ba sai dai aya kaza. Kenan na dokin da ya faɗan nan, duk da cewa ba Qur'ani ba ne, amma wahayi ne. Wanda yana tafiya da faɗin shi da yake cewa ala inni utitul qur'ana wa mithluhu ma'a, an bani alqur'ani da misalin qur'ani tare da shi, ma'ana hadisi kenan, sunnar shi, aikin shi, maganar shi da abin da ya tabbatar, duk wannan yana matsayin wahayi ne, domin in huwa illa wahyu, la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Shi yasa Abdullahi ibn Amr lokacin da ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya rubuta duk abin da na ji daga bakinka. Annabi ya ce eh, ka rubuta. Ya ce ko da a cikin fushi ko da a cikin jin daɗi ka faɗa? Annabi ya ce eh, ka rubuta, bakina bai furta komai sai gaskiya. Saboda haka wannan yana nuna cewa duk abin da ya zo daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi ne. Ya ce wa fihi, har wa yau a cikin wannan hadisin akwai ta'limul istinbat, akwai karantar da istinbadi, ma'ana yadda za ka karanta dalili na Ƙur'ani ko hadisi ka cire hukunci, ka kwatanta abin da aka sani da abin da ba a sani ba don a gane wanda ba a sani ba. Ya ce wal qiyas, da qiyasi shine abin da ba a ambace shi ba da sunan shi, wato sai ka kalle shi ka kamanta shi da abin da aka ambata da sunan shi don ka daidaita su a hukunci saboda tarayyarsu a illa. Kiyasi kenan ko? Yana da rukunai nawa? Hudu. Akwai asali, akwai reshe. Asali shine wanda aka ambace shi da sunan shi a Qur'ani ko hadisi, sannan aka faɗi hukuncin shi. Reshen shine wanda ba a faɗe shi ba, amma da ka kalli wancan sai ka ga abin da ya sa aka hana wancan abin akwai shi a cikin wannan. Saboda haka da asali da reshen rukunai biyu kenan. Abin da ya sa aka hana wancan abin shine illa, rukuni na uku. Sannan hukuncin da aka yi a sakamakon wannan illan shine rukuni na huɗu. To duk abin da baka san shi ba, idan ka san mai kama da shi, to za ka iya fahimtar da wanda bai san, wato duk abin da ba a sani ba, idan an san mai kama da shi, za a iya fahimtar hukuncin mai kama da shi ta hanyar fahimtar asali. Muna fahimta? Yawa, shi yake nufi da a cikin shi akwai karantar da istinbadi wal qiyas, li'annahu shabbaha ma lam yadhkur Allahu hukmahu fi kitabihi wa hiya al-humr bima dhakarahu ko wa man ya'mal mithqala faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Ba ambaci jaki ba, amma an ambaci wani umumi wanda yake na kowa da kowa ya shiga. Saboda haka shi a ganin shi ya ce wannan ƙiyasi ne. Ya ce wa hadha nafsul qiyas, wannan shine ma qiyas. Ya ce alladhi yunkiruhu man la fahama indahu. Ya ce wanda masu waɗanda ba su da fahimta suke cewa babu qiyasi, yana nufin zahiriya, su Dawudu Zahiri da Ibnu Hazmin, inda suke cewa su ba kiyasi, duk abin da za su yi sai sun ga nassi a kan shi. To shi ma wani ya mishi ta'akkubi, ya ce wannan ba kiyasi ba ne kai ba. Ya ce wannan magana ne, wato istidlali ne da umumin lafazi a shigar da ɗaiɗaikun cikin shi. Saboda haka wannan dai maganganun su ne na malamai, amma babu cin karo a ciki. Magana shi ita ma haka take. Lallai sun yi inkarin kiyasi kuma ba su kubuce wa kiyasi ba. Sun yi inkarin kiyasi, ba su kubuce wa kiyasi ba. Sannan sun yi inkarin kiyasi da yawansu a cikin fikihu, sannan suna kiyasi abin da ba a kiyasi a cikin shi, shine abin da ya shafi aƙida. Saboda haka kiyasi ba yadda za a yi mutum ya kauce ma kiyasi. Shi yasa Ibn al-Qayyim a cikin Ilamul Muwaqqi'in, ina ji an Rabbil Alamin, ya kawo dalilai akan kiyasi masu yawa. Ina jin in ba a wannan ba ko a cikin Saddu Zari'a ne ya kawo wurin 101 dalilai ko kuma misalai na kiyasi. Ala ayi halin, kiyasi abu ne da ke tabbatacce, shi yasa ba a la'akari da wanda ya saba. Yana daga cikin adilla na shari'a. Yawwa, sannan ya ce a ciki akwai bambanci tsakanin hukuncin da, wato abin da hukuncin da ya tabbata da nassi sama da wanda ya tabbata da zahir.
Akwai abin da malaman usul suke cewa annas, da wanda suke cewa al-zahir, da wanda suke cewa al-mujmal ko al-mu'awwal. Wannan abubuwa ne guda uku mataki-mataki a ƙarfin hujja. Nassi shine wanda la yahtamilu ghaira ma'anan, ma'anan shi ɗaya ne, kamar a'dat. In aka ce ashara, to ba nufin tara, ba nufin 10. Azani, azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Wannan mi'ata jaldan nassi, saboda ba yadda za a yi ka ce mi'a ana nufin 101 ko 100 da rabi ko 100 ba ɗaya ko wani abu makamancin haka. To a zahir kuma shine wanda yake da ihtimalin ma'anoni guda biyu ko fiye da haka, amma ya fi bayyana ta guda ɗayan, shine zahirin shi, da an faɗa shine zahiri. Wanda ba shi ba sai zama wato ɓangaren marjuhi ne ko? Misali, in aka ce zaki, to asali zahirin shi shine wannan dabbar, amma ana iya ɗaukan shi a ma'anan jarumi mutum. Saboda haka al-zahir a nan ya fi mu'awwal. To yanzu wancan wanda yake marjuhi shine mu'awwal, wanda yake rajihin nan shine zahir. Su wajibi shine duk sanda aka samu nassi to ba a zuwa ga wani abu, idan aka samu zahiri to ba a zuwa ga mu'awwal. Sannan tawili ba a yin shi sai da ƙarina. Sannan da ya kawo wannan, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Wannan ayar tana daga cikin ayoyin da malamai suka yi magana a kanta na abin da ta tattara na ilimi mai yawa da kuma fa'ida mai yawa. An ruwaito daga Ka'abul Ahbar yana cewa ayan nan ita kaɗai ta game duk abin da aka saukar a Injila da Attaura. Dama shi yana daga cikin malaman Yahudawa ko, sannan ya musulunta. Saboda haka ya ce wannan ayar, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, duk surori da aka saukar da ayoyi a cikin Injila da Attaura gaba ɗaya ma'anansu yana dunkule a cikin waɗannan ayoyin guda biyu. Shi yasa Abdullahi dan Mas'ud yake cewa hadhihi ahkamu ayatin fil Qur'an wa asla. Wannan ayar wato ita ce ayar da ta zo da ihkami na tattaro dukkan wani abu da zaka iya tunawa na alheri ko na sharri a cikin Alkur'ani da makoman wanda ya yi su. Saboda haka kenan yadda aka ce jaki ai doki za a samu lada, zai iya zama wani sutura, zai iya zama wani zunubi. To wannan ayar idan mutum ya kalle ta, to jaki ma idan ya ɗaure shi da kyakkyawan niyya zai samu waɗannan abubuwan, ma'ana na alheri. Idan ya ɗaure shi da mummunan niyya zai samu waɗannan ma'anonin na sharri. Misali, wanda ya ɗaure jaki don ya ci, don ya yanka ya ci, to ba za a iya cewa duk kashin da fitsarin da wannan ba, saboda wannan dole yana buƙatar nassi, ba a yin shi da ƙiyasi. Amma za a ce niyyan nan tashi ta sa jaki da ya ɗaure, wanda wancan da ya ɗaure madadin wato abin da yake samu na lada, shi kuma wannan da ya ɗaure don ya ci yana samun wato zunubi. So da haka wannan yana nan a cikin komai na rayuwa, gwargwadon niyyar mutum gwargwadon abin da zai samu. Shine ma'anan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, inna ma li kulli imri'in ma nawa, inna ma li kulli imri'in ma nawa. Abin sani kawai shine ana ba wa mutum sakamakon shi ne da gwargwadon niyyar shi. Shi yasa wani yayi hijira ya samu lada, wani kuma yayi ya samu zunubi saboda bai yi don Allah ba. Na'am.
قال وحدثني عن عبد الله بن عبد الرحمن بن معمر الأنصاري عن عطاء بن يسار أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا أخبركم بخير الناس منزلا؟ رجل آخذ بعنان فرسه يجاهد في سبيل الله. ألا أخبركم بخير الناس منزلا بعده؟ رجل معتزل في غنيمته يقيم الصلاة ويؤتي الزكاة ويعبد الله لا يشرك به شيئا.
Na'am. Yace wa haddathani an Abdullah ibn Abdurrahman ibn Ma'mar al-Ansari an Ata ibn Yasar annahu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mursal ko Ata ibn Yasar ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma tabi'i ne zama muttasil. Shi yasa Imam Zarqani ya ce wa wasalahu Tirmidhi min tariqi Bukair ibn al-Ashaj. Imam Tirmidhi ya rawaito shi ta hanyar Bukair ibn al-Ashaj wa Nasa'i wa Ibn Hibban min tariqi Isma'il ibn Abd al-Rahman, su kuma sun rawaito shi ta hanyar Isma'il ibn Abd al-Rahman, kilahuma an Ata ibn Yasar an Ibn Abbas. To da haka Abdullahi dan Abbas ne a tsakanin Ata ibn Yasar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ala ukhbirukum bi khairin nasi manzilan, in ba ku labari game da wanda ya fi kowa matsayi a wurin Allah. Malamai suka ce wannan amun ne makhsusun, amun ne makhsusun, ana nufin khairun nasi umuman, amma makhsusun wato da waɗanda suke tsaran shi. Ya ce wa taqdiruhu min khairin nasi, wato daga cikin waɗanda suka fi alkhairi, ba wai shine wanda ya fi alkhairi mutlaqan ba, saboda riwayar da ta zo a Sunanun Nasa'i da cewa min khairin nasi da ziyadan min wacce take ba da ma'anan tab'id, wato wani sashi ne na mutane ya fi, ba dukkanin mutane ba. Imamu Zarqani ya ce wa illa fal ulama alladhina hamalu an-nasa ala ash-shara'i was sunan wa qaduhum ila al-khairi afdalu wa kadha as-siddiquna kama jaa bihi al-hadith. Amma aka ce alkhairi, to ai malaman da suka dora mutane akan alkhairi suka kora su zuwa ga alkhairin sun fi alkhairi sama da wanda kawai shi aikin yayi, saboda suna da ladan su, suna da ladan shi, shi wato in yayi nashi ne shi kadai. Su kuma in suka gaya wa mutum 100 suka yi, suna da ladan kowa a cikin 100 nan, ba tare da an rage ma kowa nashi ba, kuma za a ba su nasu cikakku. Saboda haka suka ce amun ne makhsus. Rajulun, annabi ya ce to wannan shine mutumin da akhidun bi anani farasihi, wanda yake riƙe da linzamin dokin shi, yujahidu fi sabilillah, yana jihadi saboda Allah. Wannan shine yafi kowa wato alkhairi, yana daga cikin waɗanda suka fi alkhairi. An kamanta, an yi misali ne, ba wai ana nufin dole sai mutum ya zama wato a jihadin shi akwai doki da yake riƙe da linzamin doki ba, abin da yafi yawa da shi ake misali. Amma duk wanda yake jihadi saboda Allah to yana cikin khairun nasi manzilan. Sannan ya ce ala ukhbirukum bi khairin nasi manzilan ba'da, in ba ku labarin kuma wanda ya fi shi matsayi bayan wannan. Ya ce rajulun mu'tazilun fi ghunaymatin, mutumin da ya ware kanshi ya fita daga cikin mutane, yana cikin yar karamar garken shi na awaki, yuqimus salata, a can din yana sallah, wa yuti zakata, yana ba da zakka, wa ya'budu Allah, yana bautawa Allah, la yushriku bihi shay'a, baya mishi shirka da komai. Wannan shine mutum na biyu a alkhairi. Saboda haka wanda yake shiga mutane yayi jihadi saboda Allah ya fi alkhairi sama da wanda shi ya kasa zama da mutane ya ware gefe, shi ma yana da alkhairi. Amma wanda ya fi shi shine wanda shi yana tare da mutane yana fa'idantar da su, wato jihadin nashi kenan. Shi kuma wannan da ya kasa ya fita. Saboda haka Imamu Zarqani a nan da ya ce fihi fadlu al'uzla lima fiha min as-salamati min ghibatin wa laghwin wa ghayrihima. Akwai falalan mutum ya ware shi kadai ya koma gefe, saboda abin da ke ciki na kuɓuta daga gulma da cin naman mutane da yasassun maganganu da abubuwan da suke na haram. Ya ce lakin sai dai ƙalar jumhur, malamai sun ce mahallu zalika inda wuqu'il fitna ko fitan, inda wannan yake da falala shine lokacin da fitina ta yawa, mutum ya ga cewa in ya zauna a cikin wasu mutane zai cutu a imanin shi, to.
To ya ware fita daga cikinsu don ya kuɓutar da imanin shi, wannan yana da falala. Li hadithi Tirmidhi marfu'an, saboda hadithin Imamu Tirmidhi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mu'minu alladhi yukhalitu an-nasa wa yasbiru ala adahum a'zamu ajran min al-mu'min alladhi la yukhalitu an-nasa wa la yasbiru ala adahum. Annabi ya ce mu'minin da yake cakuduwa da mutane, yake iya haƙuri da cutarwansu, to ya fi alkhairi, ya fi yawan lada sama da muminin da shi baya iya wato alaka da mutane, ya yi zamantakewa da su, ya cakudu da su, kuma baya iya haƙuri da cutarwansu. Saboda haka wanda yake cikin jama'a yake iya haƙuri da su, yake iya bautan Allah ya kuma kare kanshi daga sabon Allah, ya fi wanda ya ware kanshi don ya gaza. Wannan ƙoƙari ne ya bashi, wancan kuma gazawa ne. Saboda haka wanda ya iya ya fi wanda ya gaza. A wata riwaya da Imamu Tirmidhi ya ruwaito ya ce hasan, hakanan Imamu Hakim ya ce sahihun, daga Abu Huraira ya ce anna rajulan marra bi sha'bin fihi aynun adba a'jabahu. Wani mutum ya wuce wani wato kwari tsakanin duwatsu, ya ga ruwa mai daɗi mai kyau, ruwan ya burge shi. Faƙala ya ce law itazaltu, ina ma da in ware kaina in dawo wannan wurin kawai in zauna ni kadai. Thumma sta'adana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sai ya nemi izinin annabi. Faƙala, sai annabi ya ce la taf'al, kada ka aikata. Fa inna maqama ahadikum fi sabilillahi afdalu min salatin fi baitihi 70 aman. Ɗayan ku ya zauna a cikin mutane yana jihadi saboda Allah ya fi akan ya ware a gidan shi ta sallah shi kaɗai na shekara 70. Na shekara 70. Saboda haka kenan mutum ya zama yana cikin mutane, yana mu'amala da su, yana taimaka musu, yana yin abin da zai amfane su, wannan duka yana ma'anan jihadi. Ya fi akan a ce ya kasa zama da su ya ware gefe don tsoron imanin shi. Sai dai idan abun ya gagara, to madadin ya wato ya asarar imanin nashi, to gwamma ya haƙura da lada na biyu. Na'am.
قال وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد قال أخبرني عبادة بن الوليد ابن عبادة بن الصامت عن أبيه عن جده رضي الله عنه قال بايعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم على السمع والطاعة في اليسر والعسر والمنشط والمكره، وألا ننازع الأمر أهله، وأن نقول أو نقوم بالحق حيثما كنا لا نخاف في الله لومة لائم.
Na'am. Na'am. Yace wa haddathani an Malik an Yahya ibn Sa'id qala akhbarani Ubadah ibn al-Walid ibn Ubadah ibn as-Samit an abihi, wanda shine al-Walid, an jaddihi, wanda shine Ubadah ibn Samit radiyallahu anhu, Ubadah ibn Samit ibn Qais al-Ansari al-Khazraji, da kabilar Khazraj a mutanen Madina. Ana mishi alkunya da Abul Walid al-Madani al-Badri, yana daga cikin waɗanda suka halarci yakin Badar. Ahadun Nuqaba, yana daga cikin waɗanda suka yi wa Annabi mubaya'a Lailatul Aqaba. Saboda haka wannan mubaya'ar ma ta Lailatul Aqaba yake bayani akan me suka yi wa Annabi mubaya'a. Imam Zarqani ya nakalto daga Sa'id ibn Ufair ya ce kana tuluhu asharatu ashbar, tsayin shi kamar taku 10 ne. Taku 10, ni da na gwada da nawa takun a nan a wannan abubuwan tiles ɗin guda 8 ne babu kaɗan. So in ka kwatanta, idan shibir ɗin irin namu ne, to za ka iya kwatanta tsayin shi. Ya rasu a Ramla a shekara ta 34, yana da shekara 72 a duniya. A wani ƙaunin aka ce ya kai zamanin Sayyidina Muawiya kafin ya rasu. Ya ce bayana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala sam'i, mun yi wa Annabi mubaya akan cewa za mu ji duk abin da ya faɗa mu karɓa, wa ta'a, sannan za mu yi mishi biyayya cikin abin da duk ya yi umarni ko ya hana. Fil yusri, A cikin hali na yalwa, wal usri, da hali na rashi, wal manshaqi, da hali na samun kanmu cikin yadda muke so, wal makrahi, da halin wahala da kunci, wato abin da ba ma so. Wa Allah nunazi al'amra ahla, sannan kuma ya hana mu mu yi jayayya game da mulki ga waɗanda Allah ya ba wa mulki. Wanda akan haka suka yi mubaya'a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa an naqula aw naquma bishakki, sannan ya ce kuma mu faɗi gaskiya ko kuma mu tsaya bil haqqi, da gaskiya, haythu ma kunna, duk inda muke. La nakhafu fillahi lawmata la'im, kada mu ji tsoron zargin mai zargi game da abin da ya shafi da'a ga Allah da taimakon addinin Allah. Lauma wato kamar zargi, idan an ce zargi an yi ilaki, lauma kamar so ɗaya daga cikin zargi. To ko da zargi ɗaya tak, kada mu ji tsoron wani ya mana, wato akan abin da muka sani saboda Allah, wanda zai taimaki addinin Allah. Saboda haka akan haka suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam baya. Kenan yana daga cikin jihadi kalimatu haqqin inda sultanin ja'ir, ko kuma faɗin gaskiya a ba duk inda aka yi watsi da ita, aka tozarta ta, a faɗa wa mutane ita. Wannan shi ma yana daga cikin jihadi. Kenan daga cikin nau'ukan jihadi akwai aljihadu bil lisan, kamar yadda akwai aljihadu bis sinan. Bis sinan shine da makamai ko? To amma akwai jihadi bil lisan wanda ya fi tasiri, ya fi tasiri. Shi jihadi bis sinan, makami, idan kai jihadi da shi za ka yi galaba ne bayan ka kashe ko kuma ka sa abi ka dole. Amma aljihadu bil lisan, to shi kuma za ka yi galaba ne tare da samun ganiman wanda kake yakan, shi ma zai zama naka, zai zama naka. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi nasarar canza mutane da wa'azi da karantarwa, sai ya zamana waɗanda suke adawa da shi sai suka wayi gari kuma suna son shi son da ya fi na wato wanda suke yi wa kansu. Kamar yadda Allah ya ce idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Saboda haka wato kenan yana daga cikin nau'ukan jihadi, jihadin da mutum zai yi da baki, na umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna, da abin da zai yi na karantarwa da kuma wa'azi. A cikin wannan da ya ce wa Allah nunazi al'amra ahla, ya ce ai al-mulk wal imara ahlahu. A ƙarƙashin wannan Imamu Zarqani ya ce qala al-Baji, Imamu al-Baji Suleiman ibn Khalaf al-Baji a cikin al-Muntaka ya ce yahtamilu anna hadha shartun ala al-ansari, ya ce yana yiwa wannan ana nufin Ansarawa ake yi wa sharadi cewa kada su yi jayayya da waɗanda Allah ya ba wa abin, wanda su ne Ƙuraishawa, saboda su ne dama wato mulki nasu ne. Ya ce kuma wa yahtamilu annahu mimma ukhidha ala jami'in nasi alla yunazi'u man wallahu Allahu al-amra minhu, ko kuma ana nufin dukkanin mutane ne a ko'ina mutum yake, idan aka ce ga shugaba ya riga ya karɓi shugabancin, ya zama shugaban, ko da ko da ƙarfi ya zama shugaba. Idan mutum ya riga ya zama shugaba, ko da da ƙarfi ne, misali da ya yi ku ne, ya yi juyin mulki ne da makami, sai da ya kakkashe wasu, ya halaka wasu, ya raunata wasu, sannan ya zama shugaba. To daga ran da ya zama shugaba, mulki ya dawo hannun shi, to bai halatta ga mutum musulmi ya yammaita ba face ya yi mishi mubaya a matsayin shugaba. Saboda haka kenan wannan yana nufin gaba ɗaya ne, kowa da kowa. Wa in kana fihim man yasluhu li dhalika al-amr idha sara li ghairi, ko da ko cikin sauran mutanen akwai wanda ya fi cancanta, amma mulkin ya riga ya je wurin wanda bai kai shi cancantan ba, to daga lokacin ana so shi ya sallama, ya yi biyayya kawai a ci gaba da tafiya. Qala Suyuti, Imam Suyuti ya ce athani huwa sahihu, na biyun nan shine ya inganta. Mun gane kenan yana nufin kowa da kowa, ba ya takaita ga Ansar ba ne. Ana nufin kowa da kowa wajibi ne idan aka ce wane ya zama shugaba to kai mishi biyayya.
Matuƙar ya riga ya zama shugaban. Wa in kana fihim man yasluhu lidhalika al-amr idza sara li ghayrihi. Yawwa, shi yasa ya ce ya zo a cikin Musnad na Imam Ahmad ƙarin wa in ra'aita anna dhalika al-amr haqqan, ko wa in ra'aita anna dhalika anna laka fi dhalika al-amri haqqan, ko da ko kana ganin kai ma kana da haƙƙi, kai ka cancanci shugabancin nan, sai bai samu ba gare ka, ya samu ga waninka, ko kuma kana da haƙƙin kai ma ka zama, sai baka zama ba, to shikenan sai ka yi biyayya ga wanda Allah ya ba. Wa inda Ibn Hibban, a wurin Ibn Hibban ya zo da ƙari, wa in akalu malaka wa darabu dhahrak, ko da sun cinye dukiyarka, sun dake ka, sun dake gadon bayanka, mana kenan ko da sun kasance azzalumai ne, ko da sun kasance azzalumai ne, matuƙar musulmai ne, to wajibi ne ka yi haƙuri da su, ka yi musu ɗa'a, ka yi musu biyayya. A riwayan Bukhari ya zo da ƙarin cewa illa an tara kufran bawahan, sai dai kun ga kafirci ƙarara, ai zahiran badiyan, wanda ya fito fili. To wannan shine abin da wato Imamu Zarqani ya kawo. Sannan ya nakalto magana Ibnu Abdul Barri, ya ce qala Ibnu Abdul Barr ikhtulifa fi ahlihi, an yi saɓani game da wasu suwaye ahalin waɗanda wato idan aka sa wato bai halatta a yi musu tawaye ba. Faƙila, sai aka ce ahlu al'adl wal ihsan, ana nufin sai shugaba mai adalci da kyautata. Mu fahimci wannan gabar sosai. Sai shugaba mai adalci da kyautatawa, wal fadl, waɗanda suke masu falala, waddin, ma'abuta addini, fala yunaza'una, kada a yadda a yi musu tawaye, li'annahum ahluhu, domin su ne asali ahalin mulki. Maganar haka take ko ba haka ba? Na'am, ya ake haka ne aiko? Waɗanda suke masu ihsani, masu falala, masu addini, masu adalci. Yace amma ahlul fisqi wal jawr wal zulm falaysu bi ahli, amma waɗanda suke fasikai, azzalumai, to fa su waɗannan dama ba ahalin mulki ba ne. Waɗanda suke kan wannan ra'ayin suka ce ala tara qaulahu ta'ala la yanalu ahdi adh-dhalimun, ko la yanalu ahdi adh-dhalimin, ai alƙawari na baya riskan azzalumai. Lokacin da Annabi Ibrahim ya yi addu'a, sai aka ce an baka, amma fa daga cikin 'ya'yan naka waɗanda suke azzalumai, to alƙawarin nan nawa da na yi wa 'ya'yanka salihai ba zai isa gare su ba. Saboda haka kenan suka ce kenan alƙawarin Allah na ko kuma umarnin da aka yi na biyayya ga shugaba ya shafi adalai ne, waɗanda suke da amana, ba sa zalunci, waɗanda suke ma'abuta falala da addini. Amma wanda yake fasiki, azzalumi, ban da shi. Ya haka maganar take? Kaga har da aya. Amma ya ce wa ila, ya ce yawwa, ya ce wa ila munaza'ati zalimi aljair dhahaba ta'ifatun min al-mu'tazila, tawa'if min al-mu'tazila wa ammatul khawarij. Yace ra'ayin mu'tazilawa da dukkanin, ko kuma da yawa daga cikin mu'tazilawa da dukkanin khawarijawa, ra'ayinsu shine za a iya jayayya da shugaba, za a yi mishi tawaye in dai azzalumi ne, fasiki. Yace wa amma Ahlus sunna, amma Ahlus sunna faqalu, sai suka ce al-ikhtiyaru, abin da yake zababbe wanda shine daidai, an yakuna al-imamu fadilan adlan, shine a samu shugaba kam mai falala, adali, muhsinan, mai kyautatawa. Fa in lam yakun, amma in ba a same shi haka ba kuma, to fasabru ala ta'ati al-ja'iri aula min al-khuruj alayhi. Ayi haƙuri a ci gaba da yi wa azzalimi Fasiki da'a yafi akan ayi mishi tawaye. Yace lima fihi min istibdalil amni bil khawfi wa haraqid dima, saboda in aka ce za a yi mishi tawaye dan shi azzalumi ne, to ana cikin aminci, an canza amincin da ake ciki da tsoro da kuma zubar da jini, saboda ba wanda za a ƙwace mulki a hannun shi haka kawai yana kallo, sai inda ƙarfin shi ya ƙare. Saboda haka a yi mishi adal, a yi mishi da'a shine zaman lafiya, shine maslaha. Amma a yi mishi tawaye, to ba a taɓa tawaye ga shugaba aka samu nasara a tarihin duniya. Ba wani shugaban da aka yi mishi tawaye don zaman shi azzalumi face sai an fada cikin abin da ake gudu da ƙari, abin da ake gudu da ƙari sai an fada a cikin shi. Ya ce da sauransu da sauransu. Sannan alkhairan shi na zaman shi garkuwa ga al'umma a matsayin shugaba ya fi abin da ake ciki na zaluncin shi idan ma akwai. Ya ce wa fihi, a cikin wannan hadisin akwai taghyirul munkar ala kulli man qadira alaihi. Duk wanda yake da ikon canza mummuna to ya canza da gwargwadon ikon shi. Na'am.
قال وحدثني عن مالك عن زيد بن أسلم قال: كتب أبو عبيدة بن الجراح رضي الله عنه إلى عمر بن الخطاب رضي الله عنه يذكر له جموعا من الروم وما يتخوف منهم، فكتب إليه عمر بن الخطاب: أما بعد، فإنه مهما ينزل بعبد مؤمن من منزل شديد منزل شدة يجعل الله بعده فرجا، وإنه لن يغلب أسر يسرين، وأن الله تعالى يقول في كتابه: يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Na'am. Yace wa haddathani an Malik an Zaid ibn Aslam qala kataba Abu Ubaidah ibn al-Jarrah, Amir ibn al-Jarrah, ɗaya daga cikin asharatul mubashshirun bil janna, ila Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, zuwa ga Sayyidina Umar, yadhkuru lahu jumu'an min ar-rum, yana bashi labarin irin yawan sojojin Rumawa da ya gani da irin ƙarfinsu, wa ma ya takhawwafu minhum, da irin abin da yake tsoron kada ya faru, wato na nasararsu a kansu, ko kuma wato na kashe musulmi ko kuma galaba. Da ya rubutowa sai na Umar yana bashi labari, sai na Umar yana khalifa, shi kuma yana kamar kwamandan yaƙi a can. Fakataba ilaihi Umar Ibn al-Khattab, sai na Umar sai rubuta mishi ansa da cewa amma ba'du, bayan haka, fa innahu mahma yanzilu bi 'abdin mu'minin min munzali shiddatin, wato babu wani abin da zai sauka wa bawa mumini na tsanani a wani wuri, ya ja'al, ko kuma abin da duk zai sauka wa bawa na tsanani a wani wuri, ya ja'alillahu ba'dahu farajan, to Allah zai sanya mafita bayan wannan abu. Kenan dan ka shiga wani kunci kar ka ɗauke ko yayi galaba akan sauƙi biyu. Wa anna Allah ta'ala yaqulu fi kitabi, Allah yana cewa cikin littafin shi, ya ayyuhal ladina amanu sabiru, wato al-usru shine da wato da Allah subhanahu wata'ala ya ce inna ma'al usri yusra, sannan ya ce inna ma'al usri yusra. Ko asali al-usr an maimaita shi sau biyu, amma da yake ya zo da ma'arifa sai ya zama kamar abu ɗaya yake nufi. Yusra kuma da ya zo da nakira sai zama na can daban na nan daban. Saboda haka sai zama al-usru ɗaya ne, yusrun kuma sauƙin su biyu. Waɗanda suka yi imani, Allah ya ce isbiru, ku yi haƙuri, ma'ana ku yi haƙuri akan yin ɗa'a ga Allah da kuma barin saɓon Allah da kuma juriya game da abin da Allah yake jarraban ku da shi na ƙaddara. Wasabiru, sannan ku jajirce a haƙuri a tsakaninku da kafirai, kada su fi ku haƙuri akan abin da suke kai na ɓanna, madadin ku ku fi su haƙuri akan abin da kuke kai na da'a. Kenan kada kafirai su yi haƙuri akan gina sharri, ku ku kasa haƙuri akan gina alkhairi. Shine ma'anar wasabiru.
Wa rabitu, sannan ku yi ribati, shine ku je ku toshe duk inda kafar da za a iya shigo wa musulmi da cutarwa da ɓanna. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, la'allakum tuflihun, saboda in kun ji tsoron Allah za ku rabauta. Wannan shine ƙarshen wannan babin. A cikin wancan hadisin da muka wuce na Ubada ibn Samit, akwai wata nukta da na manta cewa da yayi la nakhafu fillahi lawmata la'im, ba ma tsoron zargin mai zargi game da abin da wato muke yi don Allah. Wannan yana nuna cewa lallai wato wannan yana daga cikin sifan da ya kamata a samu mumini da shi. Idan mumini ya yi bincike ya tabbatar da abu alkhairi ne, ba wai da tunanin shi kaɗai ba, ya bincike a ilmance, ya bincike a wurin waɗanda suke masana al'amarin, wanda suke da khibra da ilimi a ɓangare, kowane ɓangare ne na duniya, kowane ɓangare ne na al'amari, ya tabbatar da haka, ya tabbatar da yin shi shine maslaha. Kada ya ce to ba zan yi ba saboda ina tsoron zargi. Na faɗi wannan ne saboda da yawa a yanzu mukan samu matsala ta ɓangaren jagorori, ta ɓangaren waɗanda ake jagoranta. Mutum ga wani abu da in ya yi shi akwai maslaha, akwai alkhairi, za a samu gyara da ci gaba, amma yana tsoro, musamman shugabanni, yana tsoron wai in yayi za a ce ya yi kaza, shi ya yi kaza, shi ya yi kaza. Wannan sai ya jawo yana tsoron zargin da shi kaɗai abin zai cutar in an zarge shi na wani lokaci ɗaya ko an aibanta shi, amma sai ya bar mutane a cikin matsala ta tsawon rayuwa, ta watanni, ta shekaru. Muna fahimta kuwa? Mutum yana da musamman wannan ina faɗin shi zuwa ga waɗanda suke jagoranci na wurare daban-daban da aka ba su amana, sai ya ji yana tsoron kar a ce ba shi da kirki, sai ya ƙi ya ɓata wa wani mutum ɗaya saboda kar wannan ya ce ba shi da kirki. Haka sai ya bar sauran mutane a cikin matsala da kuma wato sharri. Su wannan yana daga cikin wato abin da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama su ba sa ciki, ba sa irin wannan, ba sa tsoron zargin mai zargi akan abin da suka tabbatar da cewa alkhairi ne. Saboda haka idan kana shugaba aka ce ga wani abu wanda in an yi shi alkhairi ne, to kar ka ce in kai za a ce kayi kaza, in kai za a ce kayi kaza. Matukar kai ne shugaba, kayi abin da kake ganin shine alkhairi. Tasarrufin ra'i fi ra'iyya manutun bil maslaha. Tasarrufin shugaba a cikin abin da yake shugabanta an wato kawai an alakanta shi ne da maslaha. Idan akwai maslaha kawai ka yi, idan babu maslaha ka bari. Idan maslaha take da take gamammiya ta ci karo da maslaha da take ta mutum ɗaya, to ka rinjayar da maslahar jama'a akan maslahar mutum ɗaya. Wannan babin yana da matuƙar muhimmanci mu fahimce shi. Duk wanda ba zai iya fahimtar wannan ba sosai, to in an ba shi jagorancin al'umma ko a addini ne kar ya karɓa, saboda in ya karɓa to zai ci gaba da zaluntar su bai sani ba. Zai tafi ranar tashin alkiyama a nuna mishi cewa duk kasawan da aka samu da matsalar da aka samu sai a ce shi ne sababi. Me yasa? Ce wallahi ina tsoron zargi ne, dan in na yi za a ce ka cika kaza ko ka yi kaza. Wanda yana daga cikin muhimman al'amura. Allah subhanahu wataala ya samu gane. Abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu ladan shi, ba mu ikon aiki da shi. Abinda muka yi na kurakurai Allah ya gafarta mana kurakuran mu, ba mu ikon fahimtar su kuma ya ba mu ikon gyara su.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ga tambayoyi kamar haka. Mai tambaya ta farko yana cewa a bayan sallama yake cewa, malam, tambaya ta ita ce, me hukuncin wanda ya kwanta bacci ya tashi ya ga farin ruwa kuma bai yi mafarki ba?
Ya yi wanka. Idan ya tashi ko da ya yi mafarki sai ya ga bai ga komai ba, to ba wanka a kan shi. Amma idan ya tashi ya gama niyi, ko da bai tuna ya yi mafarki, to zai yi wanka.
Sai mai wannan takarda ce, malam, tambaya ta a nan shine, me hukuncin matar da ta raba uba da ɗansa, wato ta je gun boka akan shine babban babba a gidan, kar ya amfana da kayan baban shi, ta shiga tsakaninsu ko gaisuwa baya haɗa su?
Wannan har sai an yi tambayan Ce matar da ta je gidan boka a ce mai hukuncinta shine ta kafurta, sai dai ta tuba. Sai dai wanda zai ce ta je gidan boka, in shi ya raka ta to yana da tabbas. In ba shi ya raka ta ba kuma ba shi ba ne bokan, to zargi ne da zato, wanda shi ma wani sharri ne. So da yawa wani abu sai ya faru, sai ka ga ɗan shi ne mara kirki, ya ƙi ya bi baban. Shi kuma namiji galibi ba kamar mace ba ne. In yayi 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 ka ƙi ka bi shi, yayi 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 ka ƙi ka bi shi, to ƙarshe zai watsar da kai. To shikenan sai a koma ba za a kalli laifin ɗan ba da rashin tarbiyyar ɗan, wanda so da yawa iyaye matan su suke jawowa ya zama mara tarbiyya. To wani abu da za su riƙa nuna mishi na gata da tausayi da waye, suna wato duk sanda za a sa shi wani abu sai su riƙa nuna ba zai iya ba da sauransu, wai a babin tausayi, har ya zama ya lalace, sai ya ƙi bin baban, sai baban ya fita sha'anin shi. Shikenan sai a zargi wata daban a ce ita ta yi. A cikin kashi 10 na abin da ke faruwa irin wannan, za ka iya cewa kashi 7 dukka galibi laifin 'ya'yan ne, wanda kuma sau da yawa a ciki yakan koma zuwa ga iyayen. To sai ka ga mutum sai koma yana zargin wani da abin da ba shi da tabbas, har garin haka ita wacce ake zargin ba ta je gidan bokan ba kuma tana nan da imaninta. Sai shaidan idan ya sa ka gaskata wannan a ranka, sai ya sa kai ka je gidan bokan ko ita ta je gidan bokan dan wai a karya. Sai ya zama ɗan dama ba shi ba sirrin aka yi mishi ba, ba ta yi ƙoƙarin gyara halin shi ba, don haka yana nan abin ba zai canza ba. Sannan ta rasa kuɗinta, ta rasa imaninta. Saboda haka zargi wani lokaci shi ma sharrin shi ya fi ma wancan ɗin. To in dai ba ita ko shi yake raka ta gidan bokan ba, to ba shi da tabbas, in kuma ba shi ne bokan ba. Wallahu a'lam.
Na'am, sai mai wannan takarda ta ƙarshe yana cewa, malam, shin menene matsayin wanda ya zo ta'alim sannan kuma ya ciro Alƙur'ani yana karantawa? Ma'ana dai ya raba hankalinsa gida biyu, yana sauraron karatu kuma yana karatu a wayansa ko a littafi.
Ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi. Allah bai sanya wa wani mutum ɗaya zukata biyu a ƙirjin shi ba. Yana da zuciyar da tana karatu, ɗaya kuma tana sauraro. Wannan baya haɗuwa. So da haka abin da ya fi shine idan mutum ya zo sauraro ya yi sauraro, shine zai fahimci abin da ake faɗa ya fa'idantu. Idan kuma ya zo karatu, to shikenan dama ba sauraro ya zo ba, sai ya karatu. Amma idan ya ce zai haɗa biyu, to zai tashi da babu ko ɗaya. Shi bai fa'idantu ba a karatu, sannan shi bai fahimci abin da aka faɗa ba. Sau da yawa irin wannan yakan ƙara da ma matsala ta uku, shine in ya je kuma in za a yi magana akan abin da aka faɗa a wurin karatu, zai sa baki a wurin musu, sai ya ce ga abin da aka ce, alhali baya nan san da aka faɗa da zuciyar shi, sai dai da gangan jikin shi. To garin haka sai ya ruwaito abin da ba shi aka faɗa ba. To wannan duka yana daga cikin abin da ba a so. Kai ba a so mutum yana sauraron karatu ya tashi ma ya yi nafila. Nafila wannan, kamar yadda Imamu Malik, wani ɗalibi ya tashi ana cikin karatu sai tashi ya kabarta, ya ce ka bar abin da ya fi, ka shiga abin da bai yi ba. Ma'ana yanzu kabarar da kai ta sallan nan, wannan kana wani abu ne mai falala, amma ka bar abin da ya fi falala, wanda shine karatu. Saboda haka daga cikin magabata akwai wanda yake cewa ya fahimci wata mas'ala guda ɗaya a addini, ya warware ta, ya fahimce ta, ya fi mishi a ce ya kwana dare gaba ɗaya yana sallah. Abin da ya samu na fa'ida na ilimi a mas'ala ɗaya ya fi mishi abin da zai samu na adadin rakawoyin da zai kwana yana yi a sallah. Saboda haka idan mutum ya zo wurin karatu da sauraro, to ya mai da hankali ya saurari abin da ake faɗa a ciki, zai tsinci abubuwa masu alkhairi da amfani gare shi, kuma ya amfani wani wata rana. Amma idan ya zo kuma ya raba hankalin shi, to zai tashi babu ko ɗaya, kuma ya ƙari ya tafi da ƙarin fahimta ba saɓanin abin da aka faɗa. Wallahu ta'ala a'lam. A ƙarshe muna godiya game da abin da ya shafi 1%. Muna ta ganin dai saƙonni ta account, kuma sabon account ɗin. To Allah ya saka da alkhairi. Amma har yanzu dai akwai adadi da yawa da nasu bai iso ba.
Kuma ba su makara ba, muna nan dai muna sake tuni. Allah subhanahu wataala ya ba da iko. Wanda ba shi da yadda zai tura ta account, to ya bayar a hannu duka insha Allah. Wato za a yi la'akari da shi, shi ma a cikin waɗanda suka ba da 1%, shi ne ma ya fi zama tabbas. Allah ya saka da.